Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kaɗaici na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Riyal Mai Dambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Sanarwa game da shirinmu wanda muke kawowa a duk sati a channel ɗinmu ta Dandalin Hausa. Wato ƙalubalen rayuwa, wanda muke kawo muku ranar Lahadi. Game da ƙorafin masu sauraro wanda suke yi na inda za su riƙa turo da saƙonnin shawarwarinsu, sabida da yawa ba sa iya shiga YouTube. To akan wannan fasta ɗin ta ƙalubalen rayuwa, akwai lambar da muka bayar ta WhatsApp wanda da zarar ka turo saƙonninka zai ƙaraso gare mu, za mu gani mu karanta shi. Ga wanda kuma ba zai iya ɗaukar lambar ba, to zai iya turo mana da saƙon shawararsa duk ta inda ya san za mu samu. Inda yana da wata namba wanda ya san idan ya rubuto saƙon zai isa gare mu, to ya rubuto. Ba sai lalle ka yi comment ta kan labarin da muka saki ba. Wannan lambar da muka bayar ta kan fasar da ke jikin ƙalubalen rayuwa, ita za a duba sai a rubuto mana saƙonnin shawarwarin da za a bamu. Sannan dukkan mai rubuto saƙon zai rubuto mana ne daga ranar da muka saki labarin, wato ranar Lahadi, har zuwa ranar Juma'a. Daga wannan rana ta Lahadi har zuwa Juma'a za mu ɗauki saƙonnin shawarwarin da za ku bamu. Amma inda ya wuce Juma'a, to mun riga mun fitar da saƙonnin mutanen da za mu ɗauka. Sai dai a tara sati na gaba insha Allahu. Na shiga ture shi ina kuka, wani irin juyar da ni ya tare da murɗe na a jikin shi. Ya isa haka, ko ita ba ta mun wannan dukan da kike mun ba da kalamai. Idan kika ci gaba da sakin kalamai haka, zaki lalata mun suna. Yanda nake jingine da jikin shi ina jin bugun zuciyar shi sama da nawa da yake bugawa bayan kowane bugawar shi. Numfashi ya sauke daidai kunne na tare da saki na. Ki gyara harshen ki, kar ki manta Umma uwata ce. Kar ki na yi min shishigi da a cikin lamurana. Ke zan kora, ba ni ya kamata ki kora ba, fita daga asibitin. Ya turo ni bakin ƙofa, fita daga cikin ward din, ya nuna ni da yatsa. Kar na kuma ganin ki, idan kika yi haƙuri zan turo miki da sakin ki har gida, munafuka karuwa kawai. Yaya Ahmad, idan har Aisha Farida za ta bar asibitin nan, zan bi ta, ka zauna ka yi jinyar Umma. In ji Khadija tana kallon shi, idanuwanta yana zubar da ƙwalla. Rais, kai mugu ne, dan halin da Umma ta shiga saboda kai ne, amma baki ɗaya baka ma lura ba. Dan haka mu ma za mu baka guri ka zauna da ita. Mu je Ruqayya. Baki ɗaya suka haɗe mishi kai, cike da mamaki yake kallon su. Sabida ita, sabida halaccin da taimaka, sabida abin da taimaka, macen da za ta zauna da uwarka babu tashin hankali, ba ta taba neman komai ba, ba ta taba tashin hankalinta ba. Ita za ka wulaƙanta, ka ko abin da Halima ma take yi, kai baka gani. Watan ita Farida ita ce abu wulakantawa, shi amma shine zaka zauna kana zaginta ko? To yayi kyau, Allah ya bamu yawan rai, za mu sha kallo. Bai san yarinyar mai tai musu ba suke ƙaunar ta haka. Cikin fushi ya wuce fu, ban taba zaton zai iya tafiya bar Umma a wannan yanayin da take ciki ba. Na zata zai zauna ne, sai gashi ya ba asibitin baki ɗaya. Tunda muka kawo ta matan nan sai yanda aka yi da ita. Na yi kuka, na yi addu'a Allah ya ɗaga kafaɗarta, amma abun kamar ba ma yi. Kamar zan haukace haka nake ji. Shi kan Malam Ahmadu zuwa yayi suka shirya da matar shi, ya bar mana Umma suka nufi Abuja. Kallo na likita yayi kafin ya ce min, dama matsalar ta dan ta faɗi ƙasa ne, da zai yi wuya ta miƙe. Yanzu haka gefen kanta da ƙasan wuyarta nan ne jijiyar ta riƙe, na haka ba mu da mashin ɗin aiki a nan asibitin. Inda za ku iya kai ta asibitin da ke Kano, idan da hali ma a kai ta Germany, ba ma nan ƙasar ba. Kana gani idan aka kai ta Germany za ta tashi? Na tambaye shi ina kallon shi. Idan aka yi mata aikin nan bai zama dole ta yi tafiya mai kyau ba, amma idan aka kai ta a can, na yi imani da Allah za ta iya tafiya mai kyau. Domin abin da ya sa na gaya miki haka, za ta iya samun taɓin hankali akan wannan larura. Amma idan aka tafi da ita can kuma za su yi mata duk abin da ya dace saboda suna da kayan aiki. Shiru na yi ina kallon shi kafin na ce an gama. Na juya tare da kallon ƙofar shiga. Rukayya ce da Nuhu.
Darda, ka haɗa mana komai, insha Allah nan da kwana 3 za mu wuce. Gaskiya kina son maman nan naki. Murmushi ne sannan na ce mishi, me amfani na? Tunda ta haife ni dole na yi hidima da ita. Yana fita suka shigo. Aisha, za ki tsayar da aikin makarantarki. Murmushi na yi domin na san tabbas burina da nake son cikawa ne zan haƙura da shi. Duk wani burina na duniya ina cika shi ne, wannan ne nake so in yi shi. Amma ina, lafiyar Umma ta game min komai. Idan babu lafiya babu cikar buri. In dai ba buri za ku yi min na Umma ba, to ku ƙyale ni. Kar ku nuna min kamar ba ita ta haife ni ba, kuma ku ce shishigi nake yi. Allah ya baki sa'a, Ubangiji ya tabbatar da alkhairi, mun gode da kulawar da kike da mahaifiyarmu. Babu buƙatar ku gode min. Allah dai ya ba mu sa'a. Ni dai Allah ya ba mu nisan kwana, ku taimaka min akan tawa rayuwar. Ki yi haƙuri, Nuhu ya ce min. Kin ga baban Intisar ya ajiye aikin shi, ya koma bakin aikin shi da yake yi. Dan Allah ki taimaka min kar ya juya mana baya. Murmushi ne sannan na fita. Sai da muka kwashe kwana 5 kafin na haɗa mana komai. Sannan tare da Khadija muka tafi. Zan iya cewa alhamdulillah mun iso da kwana 3 baiwar Allah nan ta motsa. Kafin suka shiga aiki, tsawon wata ɗaya ana abu ɗaya kafin ta fara motsi baki ɗaya. Sai dai haka kawai idan kuka yi mata brush za ta shanye ruwan, idan kuma kuka ba ta ti za ta zubda shi. Suna ganin hakan suka shiga da ita aiki. Mu hamma mun fitar da rai da ita, domin bayan an fita da ita, Umma kamar ba za ta rayu ba, haka muka kwana a tsaye a kanta. Wannan karan Khadija ta kira Rukayya da Salim ta gaya musu. Babu shiri Nuhu ya tafi Abuja. Kasancewar an san shi tare da minista, hakan yasa ba a hana shi shiga ba, ya shiga ya zauna. Ya wani shigo yana cin magani kamar ya ga kashi. Ba sai ka wulaƙanta ni ba fa, a'a ko ɗaya baka isa ka wulaƙanta ni ba. Magana na zo maka da ita akan Umma. Idan ka ga dama ka tafi Germany, idan ka ga dama ka zauna ka riƙe Halima, wacce tafi uwar da ta haife ka. Wallahi ina tsoron fushin Allah a kanka. Nuhu, Umma ce ba ta da lafiya? Ba ni da lokacin ka, ya gaya mishi tare da barin ofis ɗin. Ya bar shi cikin tashin hankali. Ya ajiye duk wani aikin da yake gaban shi ya ɗauki hutu. Ko da ya iso gida ya samu Halima ba ta gida, wai ta tafi ɗauko uwarta ba ta da lafiya. Kuma dama kwana 2 da suka wuce ta gaya mishi yajiyarta ba ta da lafiya. Ƙafarta tana ciwo, kamar wanda aka yi mishi wani abu ya farka daga baccin ne. Sai ya fara tunano abin da yake faruwa da shi. Kamar ya fasa ihu haka ya zauna ya shiru. Ya rasa me yake damun shi. A hankali ya miƙe ya shiga da kayan shi, a daren ya bar ƙasar. Ba za ki kuma samun damar da kika samu ba, sai dai na ce miki kika sake a wannan tsarin. Idan kika ce zaki ci gaba da yin abin da kike, to zaki haukace ko ma ki mutu. Domin suna gabar da duk wanda ya kuma shiga tsakaninsu zai faɗi. Gaskiyar lamari kenan. Malam, to kayi wani abun mana dan Allah, Halima ta roƙe shi kamar za ta yi kuka. Babu hanya, sai ka ce ba mace ba, ke za ki iya riƙe shi da kisa da kisisina, na haka ki riƙe hakan a ranki. To, ta faɗa a daƙile. Ya ji Halima, idan kika tafi wani gurin abu biyu za ki tashi da shi, za ki iya samun wanda ya fi ki shi'umanci, domin zai kwanta da ke ya miki abin da ko da kin samu nasara za ki yi hauka tuburan. Sannan kuma idan baki yi da gaske ba za ki ƙunshi bakin cikin da har ki mutu ba za ki taɓa mantawa ba. Haka ta miƙe tare da barin ɗakin, a ranta tana faɗin mugun nufin ka ya koma kanka, sai na ga bayan Umma da Aisha Farida. Lokacin da ya iso muna zaune, ya iso lokacin har su Salim sun iso, sannan ya zo. Babu laifi na ga yana bi na da kallo, musamman da ke Allah ya yi ni bana son manyan kaya, ƙananan kaya na fi sakawa, sai in ɗora doguwar riga iya gwiwa. Ina taiwa Salim bayanin halin da muke ciki. Salim ya ce, sannu yar uwa, Allah ya baki lada. Sosa kai ne tare da cewa, kai wai me a ciki, kamar ba uwata ba, ai Umma uwata ce. Baki ɗaya haka muka kwana a asibitin babu wanda ya rintsa. Sai gurin asuba lokacin suka tabbatar ta fita daga yanayin mai hatsari. Za mu iya tafiya. Dama mun gaji, don haka masaukinmu muka wuce. Safiyar su kuma suka kawo masauki Salim da matar shi. Ni dama da Khadija a ɗaki ɗaya muke. Sai Oga Ahmad da yake wani cin magani.
Ko yana tunanin zan nemi wani abu ne daga gare shi? Ganin na shiga ɗakin na kwanta ban bi ta kanshi ba, ya sa shi jin babu daɗi. Daga tun a asibitin muka yi sallah, bacci muka wuni muna yi, saboda tsabar gajiyar da take tafa da mu. Ina cikin bacci na ji ana taɓa ni, buɗe idanuwa na ne na gan shi a tsaye da waya. Lafiya? Karɓa, Alhaji mai turare ne yake son magana da ke. Amsa ne tare da kallon wayar, sannan na latsa wayar tare da sakawa a kunne na. Na ce ango na. Muna nan ci gaba muka yi da hira, sam ni na ma manta da shi a ɗakin. Yana kallo na yanda nake hira, taɓe baki yayi. Ya ce komai ita na 'yan duniya take yi. Ban kula shi ba, na ci gaba da waya, sai da na gaisa sannan na yi mishi sallama na ajiye mishi wayar. Na juya baya na ci gaba da bacci na. Kwanan mu 7, Allah da ikon shi Umma ta farka da nutsuwarta. Ni ce ne mata wanka da alwala, na shafa mata mai, sannan na saka mata kayanta. Na gyara mata zama tana kallon alƙibla. Ta jima tana sallah. Tana idarwa ta kalle ni sannan ta ce min kwana nawa ina kwance. Umma kusan sati 3 fa. To Allah ya bani ikon sauke sallolin da ke kaina. Amin ya Allah. A hankali ta fara gabatar da sallah, ina kirgawa har muka zo ta gama ga baki ɗaya. Muka zauna aka kawo mata abinci irin na ƙasar mu. Waye ya siya abincin nan? Ya buɗe baki zai magana, na ce mata ni ce na bawa Salim kuɗi ya sayo mana. Shafa kaina ce tana faɗin Ubangiji ya baki tsawon rayuwa domin ki mori aikin alkhairinki. Murmushi na tare da cewa amin ya Allah. Umma baki ɗayan mu mufa. Murmushi ta yi ga baki ɗayan mu ita ta mana addu'ar. Kowa ya gaishe ta a ɗakin ta amsa, amma banda Ahmad. Ban taɓa ganin tana cikin fushi da ɓacin rai ba sai a wannan lokacin. Ko da likitoci suka zo suka duba ta, kallon mu suka yi suka ce anya ko kuna son matar nan? Me yasa kuke ɓata mata rai? Yanzu haka bugun zuciyarta ya canja sama da yanda yake da. Dan Allah ku kula da lafiyarta. Mun gode. Shiru ɗakin ya ɗauka, suna ta kallon yanda nake ba Umma abinci tana karɓa. Aisha Farida, Allah ya baki abokin rayuwa na gari. Ki yi haƙuri na lalata miki rayuwa. Kuma baki sami yanda ya dace ba, na sani jarrabawar mu ce. Aisha Farida, ki ce ya fita, bana son ganin shi. Ɗago kai ne ina kallon shi, ya bala'in firgita tunda take amsar gaisuwar shi ya fahimci hakan. Idan ba zai fita ba ni zan fita. Sake ɗago kai na yi muka kalli juna. A hankali ya juya tare da fita. Umma, Salim ya kira sunanta. Sai kuma ya yi shiru, tsuru-tsuru muka yi. Khadija ita ma ta yi shiru. Kallon Salim ta yi ta ce, kai ma bi shi. Nan ɗakin ya ƙara da shiga cikin tashin hankali. Wacan ta gane magana za ta yi mata akan Ahmad, shi yasa ta yi mata haka. A taƙaice dai duk wanda ya kalle ta yi magana sai da kowa ya fita aka koma daga ni sai ita. Ni ma na ce Umma ta ta yi ƙyale suna na Aisha su fita, Allah ya bani yara ba masu share min kuka ba. Umma ki daina gaya musu haka. Kamar za ta yi kuka ta ce min ya zan yi. Ina son su dusu dukansu, na sha wahala a kansu bayan mutuwar mahaifinsu. Babu wanda ya taimaka min sai Allah. Ashe ba zan huta yanzu ba? Umma za ki huta insha Allahu, lokaci na zuwa. Idan na mutu ko idan na nakasa. Aisha Farida, ba da yanci ni da yarana. Ba wanda zan kalla na ce ina jin sauƙi a tare da shi sai 'ya'ya mata. Rike hannunta na yi cikin nawa ina kallon ta kafin na ce mata duk gwagwarmayar da kika sha Umma baki sare ba sai yanzu. Umma na zata za ki ci gaba da fafutukar nasarar yaranki ne. Umma sai kuma na ji kina cewa kin gaji. Kar ki gaji da su, idan har Allah da ya halicce mu bai gaji da mu ba, Umma ba za ki gaji da su ba. Umma ina can ina kazamar rayuwa kika kawo ni nan fa, kika inganta min rayuwa. Umma baki kyamace ni ba sai ma nuna min da kika yi zaki iya zama da ni. Umma hannunka baya rubewa ka yanke ka yar da shi, sai dai ka nema mishi magani. Umma ki yi haƙuri, insha Allahu daga rana irin ta yau na shirya domin baki farin ciki sosai, amma ki yafe musu. Murmushi ta yi sannan ta ce min ina ƙaunar ki saboda kaifin basirarki. Kin iya sarrafa harshen ki, kin san darajar kanki da na iyayenki har da na ma wanda ya raɓe ki. Ina son ki sosai domin yakanarki. Ina son ki domin haƙurinki. Ina son ki domin yanda kika mai da komai ba komai ba. Aisha Farida, wallahi na yarda da ke sama da yanda baki ɗauka ba. Allah ya miki albarka ya kuma baki zuri'a ɗaya ba. Da ƙyar na iya cewa amin saboda ta bani kunya.
Umma har yau kunyarta nake ji, don haka sai na sunkuyar da kaina. Yanzu sabida Farida ta kore mu, me yasa Umma ta zaɓe ta ne akan mu? Wallahi ina matuƙar jin haushin yarinyar nan, inji Ahmad. Da haushin da zaka ji ta yi nisa, yarinyar kamar bata san ciwon kanta ba, inji Salim. Waya aka yi ma kuka ta wani? Ahmad ya tambayi Khadija. Anti Farida ce ta biya komai, hanci har jinyar Umma, kuma kuɗin fa tana gina wata makaranta ne, amma baiwar Allah na haka ta saka shi a kuɗin jinyar Umma. Ta tsayar da aikinta. Wallahi idan ka ce zaka wulaƙanta ta, Umma za ta yi maka baki domin tana son Anti Farida sosai. Akan Farida za ta yi mun baki? Ya tambayi ƙanwar tashi cike da mamaki. Baka yarda ba kenan? To shikenan. Shi mamaki abin ya bashi kuma ya zata ƙarya take. Kawai ta ga Umma ta ɗauke mishi wuta baki ɗaya. Gashi an kira shi a gurin aiki kuma nan ya kasa samun kan Umma. Ya dawo ne don ya gyara tsakaninsu, amma ina. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.